Na'am.
Kaga littafin da na karanta?
Na ga ka shimfiɗa ya kuta na ya ake cewa na ya sunan shi
Ba matsala, kakka da Eh, a babu matsala, tsana ƙara maimaita ma.
Duratul Harida ko? Na'am, na jin kamala.
Aka ce annal awliya a yarawna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qazatan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Waliyai suna ganin manzon Allah kurukuru. Aka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle shi manzon Allah din ya haduru kulla majlisin, yana halatta kowane majalisi, au makanin, ko kuma kowane guri, manzon Allah yana halatta, yana zuwa kenan. Arada, da ya nufi.
Eh, nufi.
Bi jasadihi, da jikinsa, wa ruhi.
Da jikinsa, na masha na'am.
Kuma ruhinsa. Sai aka ce wa annahu ya tasarrafu, lalle shi yana jujjuya al'amura, yana tasarrufu.
Yana cancanza al'amari, na'am.
Wa yasiru, kuma yana tafiya, yana yawo kenan, haisu sha'a, duk inda ya ga dama. Fi aqtaril ardi fil malakuti, a sassan duniya.
Na'am.
Aka ce wa huwa bi hay'atihi allati kana alaiha qabla wafatihi, lam yatabaddal minhu shay'un, wa annahu mughayyabun anil absari kama ghuyyibat al mala'ikatu ma'a kaunihim ahya'an bi ajsadihim. Cewa shi an lulluɓe shi ga barin idan dina, ba a ganin sa kamar yadda aka lulluɓe mala'iku.
Duk ina ji abin da yake faɗi duk.
Fa idza arada Allahu an yarahu abdun, idan Allah ya so wani bawa ya ga manzon Allah din, rafa anu hijaba, sai Allah ya ɗauke hijabi ga barinsa, fa yarahu, sai ya ga manzon Allah din ala hay'atihi allati kana huwa alaiha. To abin da nace, ina ne manzon Allah yake yana yawo, ya haduru kulla majlisin aw makanin arada bi jasadi wa ruhihi, shine nake tambaya.
Eh, masha Allah, masha Allah. Shi ba shakka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawo da jikinsa, da gangan jikinsa a ko ina, haisu sha'a, a duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Domin akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan bawa yayi mini sallama, ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana tayar da ni kabari na. Akwai mala'ika da ke zuwa ya gaya mini, ya Rasulullah, wani dan wani, fulan ibn fulan yusallimu alayka. Ka san shi wannan hadisi ko?
Na san shi, na san shi.
Aha, to ka yarda da wannan hadisi?
To amma me ya alaka shi wannan hadisin da wannan abu?
Eh, ƙwarai, to ana nema a nuna maka ne shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kayan Allah ne. Ka gane ko? Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Amma ka san wani abu? Tsaya ma na ƙara ma shi ma ai wani hadisi. Akwai mala'ikun da Allah ya wakilta.
To, ina jin kamala.
Sayyahin ko?
Na'am.
Masu kewaya suna isarwa da manzon Allah sallama.
Yatlubuna majalisar zikiri.
Su kawai suna kewayawa ne. Idan an wa manzon Allah sallama su isan masa. Wannan kuma kana ji abin da aka ce cewa manzon Allah din yana halattar kowane waje da jikinsa da ruhi. To ban san alakar wannan din ba. Su mala'ikun ne suke zama shi yake kewayawa ko kaka? Abin da aka ce kenan a nan.
Fa to masha Allah, to ni ma zan maka wani tambaya malam, ina son ne ma ka bani ansa.
To ai baka yi mun kuma ai bayanin nan
Akwai inda aka rubuta ina, a'a, ina zuwa zan baka amsa, amma ina son ka bani ansa ɗaya, wallahi na baka amsan ka. Ina neman ka nuna min a inda aka rubuta aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yawo da jikinsa.
Na'am.
Ina son ni ma ka gaya mini inda aka rubuta aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yawo da jikinsa a lokacin da ya wafati.
Akramakallahu.
Na'am, don manzo Allah ya ce wai hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum.
Akramakallahu. Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam malam.
Eh, akramakallahu, yaya sunanka? Afwan.
Eh, sunana Idi.
Idi, wa na gama daga can ai waje ai kai kira wa daga can America ne.
Eh.
To amma malam Idi, da Allah, a ka'ida ta ilimi, ni yanzu zan kama inda manzon Allah baya kewayawa ko kai ne zaka kama da Allah?
To.
Waye ai ya tabbatar da wani abu?
Eh, kaman kan me?
Cewa waye ya tabbatar da wani abu ya ce manzon Allah din yana kewayawa yana yawo, ni ne ko ku?
Mu muka tabbatar, sai kai
Shikenan, ku za ku kawo hujja ai al-musbit yalzamu wad-dalil.
Fa anta aula, la la la, fa anta aula bil ijaba.
Al-musbitu yalzamu ad-dalilu bi ittifaqi al-usuliyyin, ittifaqi ne ma. Wannan kuma halin nafi yalzamu ad-dalilu mukhtalafun Yanzu dai da Allah kana ji, Idan na fahimce ka, Malam Idi.
fihi. Ina zuwa inda ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa malam. To bari in baka ansa.
Yawa shine, yawa sai ka kamo.
Eh, ina zuwa. Na'am, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin sa inda ya ce wai mu annabawa, ka gane ko, idan an binne mu, ba ma saura kabarin mu a kwana 40. Ka san wannan hadisi ko?
A janyo shi dai sai ka wannan tsaya ma ɗauko wannan ɗina, janyo shi dai.
Na'am, ban ji ba.
Janyo shi.
Eh?
Janyo shi, janyo shi, shi kawo shi.
In kawo maka wannan hadisi.
Kenan ba sa yin kwana 40 suna kewayawa kenan. Wa dai wannan dai abin da muke nema, suna kewayawa ɗin ku.
Na'am.
To.
Bari in duba maka wannan hadisi, akwai shi.
Ku ɗan tsaya nan yana dubawa da Allah. Ku yi haƙuri yana zuwa. Kaga tun ma ɗazu ai irin ku muke nema wanda za su kawo hadisin da manzon Allah yake yawo yake kewayawa. Tun ma ɗazu muke jira a kawo, amma ga wani zai kawo mana. Cikin wani littafi ne kake buɗewa ko ina da littafin?
Ina zuwa malam.
A'a, wai da ka faɗi sunan littafin ta yiwu ina da shi a nan, ni ma sai in buɗe.
Akwai ni littafi ne na Shehu Ibrahim ne, ana ce mai albayan wa tabyin an tijaniyyati wa tijaniyin. To ya kawo hadisan, amma ka san shi duk inda ya kawo maka hadisi, ina zuwa inda a'a, ai inda
A'a, shi ma wannan littafin ina da shi, ina zuwa.
Cikin littafi kaza zaka gani zaka
Tsaya na ɗauko ai littafin, shi ma ina da shi, shi ma littafin ina da shi wanda aka faɗi, tsaya na ɗauko shi.
Aha, inda ya ce al-anbiya'u ba'da al-anbiya'u ba'da ma kubidu ruddat ilayhim arwahuhum, ruddat ilayhim arwahuhum fahum ahya'un inda rabbihim yurzaqun kashuhada'i.
Allah ya sa mu dace. Akan
Amin insha Allah.
Ai da zan ma ɗauko shi littafin da ma ka faɗi, sai na ga bani da buƙatar in ɗauko. Nan yanzu ina ne ma mu ma ƙaddara ina ne aka ce manzon Allah yana yawo yana zuwa kowane waje a wannan gurin?
Eh, to shi zan koro maka. Kana ganewa ko? Eh, wanda ya rawaito wannan hadisi Sufyanu Sauri.
A'a.
Ka gane ko? Fil Sanadihi ila Sa'id ibn Musayyib.
Babu matsala, kana ji. Ban ni da buƙatar, kana ji, ban ni da buƙatar ma har littafin na sunkuya zan ma ɗauko. To da naji ka karanto sai na ga ban ni da buƙatar in ma sunkuya in ma.
To ina zuwa. Eh, ji abin da ya ce, wai al-anbiya'u ba'da ma kubidu ruddat ilaihim arwahuhum fahum ahya inda rabbihim yurzaqun kashuhada'i. Ka gane ko? Oh.
Na gane, ina jin ka. Akaramuka Allahu. Ko dai kaga wannan dai bai dace ba, bai yi macin din abun ba, za ka ƙara nemo wani ko? Ah, to ya sauka kuma. To amma tsaya mu wannan, gashi nan ya sake kira.
Za malam.
Ina jin ka.
Ka gane ko?
Eh.
Al-anbiya'u ba'da ma kubidu ruddat ilayhim arwahuhum fahum ahya inda rabbihim yurzaqun kashuhada'i. Ka gane ko? An bai haki ne shi wannan. Annabawa bayan an karɓi
Ni ban ce ma ni hadisin ba, kana ji, na sauwaƙe ma Na sauwaƙe.
ina zuwa. Ina zuwa bayan an ina zuwa malam. Kuma idan baka yadda she Sufyanu Sauri sai ya ce
Ni fa kana ji na ce kakkai magana akan ni hadisin ma, na yafe ma wannan.
Akthara min 40 laylan.
Ni fa na yafe ma wannan fa kai.
Yarfa'ahu Allah. Na'am.
A yanzu kenan abin da zan gane a nan kenan, su ma shahidai suna kewayawa, ba manzon Allah ne kaɗai yake kewayawa a duniya ba, har shahidai suna kewayawa ko?
Kwarai.
Har shahidai su ma suna kewayawa.
Sai Baihaqi sai ya ce wai fali haza
Inna lillahi. Na ce ma kana ji ka bar
Na'am, ina jin
Na ce ma ka bar zancen ko ya inganta ko bai inganta ba, na yafe ma.
Okay, to masha
Ni yanzu abin da na nema, kana ji, ka kare shi ne. Wa annan nabiy sallama yahduru kulla majlisin aw makanin arada bi jasadihi wa ruhihi. Yanzu da Allah nan yanzu.
Ka gane?
A tsaya, tsaya.
Na'am, ka san.
Ai na ji hadisin ai da aika kawo, kaka damu. Ya ai mu shiga cikin sa.
baka Sai baka fassara, malam, abin da ka karanto nan.
A'a, ai yanzu kana
Wa annan nabiyya yahduru bi jasadihi, ka gane ko, wa arwahihi, wa ruhihi, ka gane? Kana ji na, malam?
Ina jin ka, ina jin ka sarai.
Aha, ka gane? To shi wannan yana nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana halarta, amma akwai wanda aka yi mai hijabi, ba shi da idon ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane ko?
Allah ya samu dace.
Eh, akwai wanda aka yi mai hijabi, bai da idon ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda zaka kara tabbatar da wannan shi magana, ka duba.
Ni fa kana ji, ban wai ce fa ni kana ji, kada fa ka shiga ko akwai wanda aka yi kaza kaza kaza. Ai ka janyo ai hadisin cewa annal anbiya a iza qubidu, ko kace ruddat ilaihim, ruddat ilaihim arwahuhum, ko?
Eh, na'am.
Fahum Yawa, inda rabbihim.
Fahum ahya'un inda rabbihim. Fahum Ahya'un inda rabbihim.
Ka shuhada.
Ka shuhada'i.
To shi kenan, ba matsala. A yanzu da Allah abin da nake nema a cikin wannan hadisin, ina aka ambaci jasad farko kenan? Akwai ko babu?
Ba kawo jasadi ba.
To babu, tsaya. A tsaya.
Amma shi manzo Allah
Ka ina da ka ce babu, babu, bana son irin abu na gaddama. Wato babu dai kalmar jasad inda na karanto cewa bi jasadihi wa ruhihi, kalmar jasad babu ita cikin hadisin da ka kawo, babu ko? Babu ko?
Eh, ina jin ka.
A'a, babu ko ka ce eh, in kuma akwai ka
Shi wannan, amma Allah suna zuwa a lokacin da manzo Allah ya yi Isra'i da Mi'raj, ka san annabawan baki ɗaya da yake ya haɗu da su, ya haɗu da su ne da jasadin su.
Ni yanzu kana A yanzu wannan hadisin, dan girman Allah fa, ka fa ce fa iza qubidu fa, iza qubidu ka ce oke, dama manzon Allah ba a raye yayi wannan ba.
To Annabawan su ma Annabawan ba kubidu ba ne.
Kaga ina jin kana ji.
A annabawan da manzon Allah sallallahu
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum da Allah.
Wa alaikum salam, malam.
Ni yanzu kana ji, da ka bani amsa ta kalmar jasad babu ita cikin hadisin, babu, sai mu je gaba. Ba ka kawo hadisin ba.
A hadisin da manzon Allah yayi Isra'i da Mi'raj,
Wannan hadisin dai da ka kawo, Wannan kana ji, wannan hadisin da ka kawo, kana ji da Allah, kana ji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ba kubidu ba ne.
Shi dai wannan hadisin da ka kawo, kana ji, wannan hadisin da ka kawo babu kalmar jasad, babu, eh, sai mu je gaba.
To sai wannan hadisin da manzo Allah ya Isra'i da Mi'raji ya ga annabawa da jasadin su.
Ba matsala. Eh, a yanzu abu na biyu, kana ji, a yanzu abu na biyu shine, da Allah ina ne aka ce suna kewayawa a sassan duniya a cikin shi wannan shi hadisin da ka kawo? Ni ban ga wajen ba. Dan na ji ma cewa aka inda rabbihim ma, aini na ji an ce. Eh, amma da Allah nan ina ne aka ce suna kewayawa a duniya fi aqtaril ardi?
Na'am, fi aqtar al-ard, ka ji ayan Qur'ani da Allah ke cewa.
ba Okay, ba okay, a cikin shi hadisin da ka babu kenan ko?
A'a, to ai magana ke ina zuwa da aka ce ruhin suna tare da su, me suke yi da ruhin? Suna kewayawa kenan ai. Shi wani abu, ina zuwa, shi wani abu ka yi hankalinka. Ka gane ko?
Okay.
Inna ma yatazakkar ulul albabi, inna ma yatazakkar ulul albab. In Allah ya baka hankali, kwayan hankalinka kai aiki da shi mana. Ba zallan fasaha, la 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 la. Ka gane ko? Kai aiki da shi.
Okay, na fahimta.
Kana fahimta na?
Yanzu eh, na fahimta. Okay, kenan yanzu kai na fahimta, kana ji, wato abun babu a cikin hankalinka kake sawa kake karawa kai.
Ba hankali na san, ba hankali na nake sawa ba.
A to kuma ka ce
kai amfani da hankalinka aka ina zuwa da Allah ya baka Alqur'ani.
Assalamu
sai me ya ce maka? Afala yatadabbaruna alquran, afala yatadabbaruna alquran.
Tambayar da nema da Allah, ina ne a cikin inda ka janyo aka ce suna kewayawa a duniya? Kawai ka nuna.
Ayoyin kawai bau, ina zuwa, bai ƙyale ka da ayoyin kawai ba, sai ya ce maka kaman afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfaluha, afala yatadabbarun. Kai lura mana, kai think mana, think mana. In ji Allah da kanshi wata afala yatadabbaruna shin?
sunanka Idi
Na'am, eh, ƙwarai.
Sunanka Idi ko? Har yanzu da Allah kana ji, ina so da Allah ka nuna ina ne aka ce suna kewayawa a duniya can da can. Kawai ni ka nuna, in kuma babu hankali ka sa ka gane haka shikenan.
A Suna kewayawa a faɗin duniya baki ɗaya.
Da
faɗin duniya baki ɗaya. Ina zuwa, shine ina zuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina zuwa, bai haɗu da annabawa da jikin su ba.
Fi aqtaril ardi fa ake cewa, wai ko baka kula da larabci?
To ina zuwa, to ina zuwa, ina zuwa. Hadisi na farko farko Hadisi na farko farko fa arba'una hadis, inda Sayyidina Umar ya ce wai mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
kewayawa a duniya. Babu da
Ka gane ko? Sai wani balarabe sai ya zo, hatta jalasa inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To mala'ikan an gama, mala'ika ma yana yawo, balle annabi. Mala'ika an gansa ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ga mala'ika da idanu, gashi nan an gan shi da idanu yana yawo sassan duniya, balle annabi.
Ka gama?
Kana fahimta na, malam?
Ka gama?
Yana gama, malam, na gama.
A yanzu dai na fahimta kenan, babu inda aka ce yana yawo da jikinsa da ruhinsa sassan duniya, ba a ce ba.
Shine na kawo maka mala'ika yana yawo da jikinsa da sassan.
Ko?
Na'am.
Ka ce dai mala'ika yana yi ko?
Kwarai, to balle annabi.
Yawa, to amma Allah kana
Masha Allah, balle annabi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam. Wa alaikum salam.
Mala'ikan da kace.
Na'am.
Mala'ikan da yake shi ma bayan ya mutu sai ya ƙara komawa ya ringa kewayawa, shi ma haka yake ko kaka? Tunda wannan ana bayani ne ai a bayan an mutu.
Mala'ika bayan ya mutu?
Eh, shi ma sai ya ringa kewayawa shi ma.
Shi mala'ika Jibrilu bayan ya mutu sai ya ringa kewa. Nan Allah ya gaya maka, ina zuwa, ina zuwa, Ina zuwa, ina zuwa,
Dan uwa. ina zuwa. Assalamu alaikum.
Afa tu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd? Afa tu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd? Wannan wayo kake son ka yi da hankalin wa'anda yake jahilai. Wallahi wayo kake son ka, kana yaudaran hankalin jahilai ne. Afa tu'minuna bi ba'd wa takfuruna bi ba'd? Shi yanzu kai imani da sashi, eh, shi nan, shi nan, shi ka saya nan, amma nan an ce kaza, kana neman don bai yi daidai da ra'ayinka ba yasa kana neman ka yadda wannan abin. To malam, a ji tsoron Allah fa, a ji tsoron Allah. Ka gane ko? Wattaku yawma turja'una ila Allah. Ka gane? A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah malam, sosai sosai, wallahi tallahi. Ka bar wasa da hankalin jahilai. Shi lamari na bawan Allah, Allah na yi mai kyauta, ka gane ko? Allah na da wani baiwa da yake yi da wani bawansa, ka gane? Iya mai baiwan malam, hankalinka ba zai gane, ka gane ko? Hankalinka bai gane sam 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 sam. Sai shi yasa shi malam, irin shi maganganun da kuke yi, kuke yi, kuke yi, wallahi mu muka ji mu magana ku kara muna soyayyan bayan Allah yake yi. Wallahi sai mu tabbatar kaman bayan Allah nan gaskiya ne, bayan Allah ne. Amma ba mu ji irin bashi zargin ku da wasu abubuwa ba, sai muna ma shakka.
Ka gama yanzu?
Eh, Allah ji na gama ba Allah.
Babu matsala, to na karɓa da Allah. Yanzu ina ne aka ce shehu shi ma yana kewayawa? Mun ji ka kawo na manzo Allah yana kewayawa tasliman.
Sallallahu alaihi wasallam, eh.
Eh, saura na shehu shi kuma.
Ah, to masha Allah, shi na Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ka san ma kana mu'jizatan li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li wali. Ka yarda da wannan? Ma kana mu'jizatan li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li waliyin. Ka yarda da shi?
Ban yarda da shi ba ne.
Ba ka yarda da shi ba?
Eh. Aya ce ko hadisi? Aya ce wannan ko hadisi aka janyo?
Masha Allah, ka duba.
A'a, tambayar ka ne, aya ne ko hadisi wannan?
Ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, zance ne na bayan Allah. Amma to sai yan nuna maka, in baka yadda da wannan ba kuma, to shi wannan ya rage gare ka. Annabi Musa alaihi salam da ya ake cewa Saidi Hidar, ka gane ko? Sai yayi abubuwa, abubuwa, abubuwa da
Kenan wato idan na fahimce ka, kana ji a yanzu kenan, kana ji, wato kuma daga cikin waliyanku suna ganin Allah kenan a nan a duniya kuru-kuru ko?
To an tambayi Sayyidina Ali.
Tambaya ka ne da Allah, kana ji, ai ka ce ma ja Eh.
ne. Kwarai mana. Kwarai mana.
Waliyanku suna ganin Allah a nan a duniya kuru-kuru da wannan idan?
A'a, ba da wannan ido ba. Shi wannan ido ai mai iyaka. Wannan ido ai mai iyaka.
A'a, tsaya.
A to me kake
Amma manzon Allah sallama a wajen ku da wani ido ai ya ga Allah?
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ne da idonsa, domin ba zancen mu ba ne, zancen Abdullahi ibn Abbasi.
Ba matsala, an sallama.
Eh, ba zancen mu ba ne. Na'am.
Yanzu ka ce duk abin da annabi yayi, waliyi ma zai yi. To yanzu shi waliyi shi ma da idansa zai ga Allah a nan kuru-kuru a nan a duniya kenan.
Shine ake ce ma, shine ka karanta a cikin
Tambayar ka ne kawai, a'a, da wannan idan nasa, ba da wannan idan nasa ba kawai za ka yi bayani.
Ina zuwa, malam. A'a, la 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 la, kaga ni irin ni zancen da kake yi, kana neman kai dabara da hankali na. A'a, la, ni ba za ka Saboda abin da a'a
Kai fa ka kawo ka'ida fa. Kai ka kawo ka'ida, amma kana nuna baka yarda da ita ba.
In kana so in gaya maka gaskiya ba
Kai fa ka kawo ka'ida, kace duk abin da annabi yayi waliyi ma zai yi.
zuwa yanzu
Sai na ce waliyanku kenan suna ganin Allah a nan a duniya da wannan idan, sai ka ce suna gani.
Shine Sai na ce maka, sai ka tambaye ni da wannan ido, sai na ce maka wannan ido ai mai iyaka, ka gane ko?
Ai ka'ida ce.
Amma akwai idon da Allah ya ba su.
A to shikenan, kenan ba wai irin kenan.
Ka gane ko?
Eh, ba wai irin kenan ai na manzon Allah ba ne kenan.
Ai ka san ba wanda zai yi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gashi ka a'a, da Allah kaga kake tukka da ruwa. Kai fa kace fa ga ka'ida, duk abin da annabi yayi fa wali ma zai yi. Sannan yanzu kuma kana wai ba wanda zai irin na manzon Allah.
A ina zuwa, bai faru ba ne. A ina zuwa, bai faru ba ne.
A'a.
Abinda annaba suka yi.
Na yadda a bisa abin da ai kace, kai ne kace duk abin da annaba suka yi waliyai za su. Yanzu kuma kana so ka karyata kanka.
Ba kai dai ka karyata kanka don ka yi wasa da hankalinka. Kai kake son ka yi wasa da hankalinka. Ni in dan kawo maka shi magana, sai kana kaucewa, kana kaucewa, ka kauce, ka kauce, ba ka so in shimfiɗa maka da shi magana.
A'a, kana ji, ba na so ne, kana ji.
Shine ni ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Maganar da yake ka karanta a cikin littafin mu nan, me aka alaikum.
kana ji? Assalamu
Ka karanta cikin littafin mu, ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Ka karanta cikin littafin mu nan, me aka ce cikin littafin mu? Ina zuwa. Da ka koro, me aka ce?
Abu ɗaya ne, kana ji, ba na son kama kama da Allah, kana ji, ka ce duk abin da annabi ya yi waliyi zai yi.
Kai ke kame kame kai.
Dan haka shikenan, kun ce ku a fahimtar ku manzon Allah ya ga Allah da wannan idan, sai ne ma tambaya, waliyi ma?
Ba a fahimtar mu ba ne, ba a fahimtar mu ba ne, fahimtar sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi Fahimtar sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Naji, na karɓa. Shi ma waliyi zai ga Allah da wannan idan a nan a duniya? Kawai ka ban amsa ta. Waliyi shi ma zai ga Allah a nan a duniya da wannan idan? Kawai ba na amsa. Eh, a'a.
Shine nake ce maka wali yana ganin Allah da ido, amma da wani irin ido?
Irin ganin da manzon Allah ya yi wa Allah, irinsa yake yi.
Shine aka ce maka ba wali na ganin Allah, domin Sayyidina Ali, ina zuwa.
Tambayar da nema, irin ganin da manzon Allah ya yi wa Allah, irinsa shi ma wali zai kawai, irinsa ne ba irinsa ba ne? Ni ban tambaye ka bayani ba.
Sayyidi Ali bai tabbatar.
Duk ban tambaye ka wannan bayani ba, kana ji? Ban tambaye ka wannan bayani ba da Allah.
Ka gaya mini eh ko a'a.
Ban tambaye ka wannan bayanin ba. Irin ganin da Allah ya yi wa Allah, irinsa ne wali zai yi.
Tambaye ka, Sayyidi Ali ya tabbatar ko bai tabbatar ba? Ga ya mini eh ko a'a.
Kallo.
Kai makaryaci ne, gaya mini.
Ni ai makaryaci ne?
Ka tabbatar mini mana, in ka ce ƙarya ne.
Ni makaryaci ne?
San kaman kai makaryaci ne. Sai dai Ali ya tabbatar ko bai tabbatar ba kaman ba a ganin Allah da idanu?
Oke, a na yi ƙarya ne yanzu, to shikenan, sai an jima.
Saya nan, saya nan, saya nan.
A'a, yaya kuma ai?
Malam, saya nan, sai dai Ali ya gani.
A'a, kana ji, ai sai an jima.
A'a, a'a, kai ma, a'a, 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 kai ma.
Kuma zai kai ai ya zage ni bayan kuma ka kasa karewa. Allah ko shehunan ne suka da ba za su iya kare wannan ba. Kaga zai kai ya zage ni, ya ji allura. To har yanzu dai ina ganin za mu tashi. Daman wannan ne ya yi saura shi shi kaɗai yana ta fanjan fanjan, ya buga can, ya buga can, ya buga can, kuma har ya tashi dai bai iya kare ba, kuma wallahi ba zai iya ba. Ko shi wannan ne suka zo nan ba za su kare ba. Cewa wai ku samu ƙofar manzon Allah yana kewayawa, yana yawo gurare, in mun yadda ku ce ai shehu ma yana yi, an ga shehu a Abuja, wannan ƙofar kuke so ku buɗe, kuma mun kulle ta. Allah ya sa mu dace. Abubuwan da ka janyo duk shirme kake yi. Kuma na fahimci abin yana cin kawwa, kana yi ne bil kuwa. Shi yasa na dan wannan ɗinka ne na sauke ka saboda kada ka zage ni. Na ga wato kana yi ne bil kuwa, dan da a kusa da kai nake naushi zaka kai. Shi yasa ina ganin zan tashi. Da Allah ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.